Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaituna. Kashi na 38 na marubuciya Ummu Amir wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Bayan kwana 2 yau ta kama ranar Talata, ranar da za a kai amare gidajensu. An shirya walima ta gani ta faɗa na harabar gidan Zaituna, an yi decoration. Wurin ya kayatu ya kayatuwa. An shirya amare cikin abayoyi bakake masu azababban kyau da tsari. An yi musu rolin da mayafinta, gashi sun ji gyara na musamman. Dukkan dangin angwaye sun zo, su Zara da Aunty Lawiza, sai kuma su Walida iyayen rawar kai. Ita ma Ziyada ta ɗauki wanka ta shige cikin su, tsakaninta da Allah ta tsaya da abin da Zaituna ke so tana kusa da ita tana yi mata. Amma ita kan Yasmin har yanzu bata gama sakin jiki da ita ba. An yi walima lami lafiya, an yi wa amare nasiha sosai kan zaman aure. An ci an sha alhamdulillahi. Su Zara sun koma gida wurin zuwa ɗaukan amarya. Karfe 8 na dare daidai zaune suke a cikin falon Abba. Ammi, Inna Larai, Abba zaune take a ƙasa. Wurin kafafuwan Ammi ta ɗora kanta akan cinyar Armi. Ta ɗora kanta akan cinyar Amminta. Sai kuka take yi. Nasiha suka yi mata sosai akan ta yi haƙuri ta zauna lafiya da mijinta da kuma iyayen mijinta. Sun yi mata huɗuba sosai, ƙarshe Abba ya ce su tashi su tafi, dare na ƙara yi. Ita ma Inna Larai ta ce bari yi sallar isha tukunna kafin a gama. Ammi ce ta ja ta suka wuce ɗakinta, ta zaunar da ita a bakin gado. Ta ce, Zaituna ‘yata, ki ji tsoron Allah, ki sa Allah a cikin al'amuran auren ku. Sai ki ga ya taimake ki, ki zauna da kowa lafiya. Ki bi mijinki yanda ya kamata, kada ki taɓa yin fushi da shi. Ko da ya yi miki wani laifin ne, ko ke kin yi mishi, to ku yi ƙoƙari ku fahimci juna ba tare da wani ya san abin da kuke ciki ba. Nan Hajiya Maryam ta shigo ta ce, Hajiya, sai ki ba da ita, lokaci na tafiya. Kuka take sosai kamar ranta zai fita, ita ma Ziyada tsaye take a bakin ƙofa tana kuka. Da kyar Hajiya Maryam ta iya bambare ta daga jikin amminta ta. Ita ma Ammi kuka take, haka suka fito da ita. Motoci Najeriya ƙofar gidan ta masu jawa sun haɗe da su Mashkur, sun yadda za a tsara ɗaukar amaran. Sun amince su yi abota da juna, don haka suka haɗe ɗaukar amaran a tare. Abokanansu ne suka zo da motoci na alfarma. Sai Jamal da su Mashakur da Azim sun sha manyan riguna, sai kamshi suke bugawa. A can cikin wata mota Jawad ne da kuma Mashakur zaune. Jawad ya ce, wallahi kai ka san Jamal mugun ɗan iska ne kawai. Ya kawo mu nan ya ajiye kamar wasu marasa gaskiya. Wai mu jira, ni ban san abin da yake so mu jira ba. Mashakur ne ya sheke da dariya ya ce, ka fa san ana son alkunya. Kada iyayen yaran nan su fito su ga mu a ce mun zo ɗauka amare da kanmu. Ai abin da kunya ko? Wallahi ni ba wani kunya da nake ji malam. Ko da yake ko ma dai me za su ai tafiya za su yi su bar mu daga ni sai ita. Haka suka ci gaba da labarin sa hankali, kowa da abin da yake girsumawa a cikin ransa. A hankali ta shiga motar, Inna Lare ta shiga da kuma Hajiya Maryam, sai Ziyada ta shiga gidan gaba, suka sha kwana sai ƙofar gidan su Yasmin. Ita ma Ammi ce ta fito da ita da sauran iyayenta suka shiga mota, suka tada suka ɗauki hanyar gidan Zaituna. Sai da aka ajiye su sannan aka wuce da Yasmin nata gidan. Sai suke a bakin motoci sai musu suke ta yi. Ba mai Jawad ya ce ba zai haƙura ba, shi za a fara rakawa, haka ma Mashakur ya ce ba zai yarda ba. Musab ne ya ce, ku dai tsaya nan ku ci gaba da gardama har dare yayi, ko da za ku je sun riga da su yi bacci, kun ga komai ya lalace kenan. Wani malalacin murmushi Jawad da saki sannan ya ce, ai wallahi ko safe zan kai ban tafi ba zuwa gare ta, na san ba za ta iya bacci ba har sai ta ganni. Shikenan na amince mu je a raka kaɗan, ai ni amarya ta malama ce baiwa Allah, ba ta da matsala. Duk suka sa dariya. Suka je aka fara kai Mashakur, suka shiga falo tana zaune sai kuka take. Suka gama tsiyar su ta abokan ango suka bar suka fito, sannan aka juya domin kai Jawad. Shi fa gogon jin su kawai yake suna tsara tsiyar da za su yi mishi a gaban Zaituna, amma ban san cewa ko falon ba zai bar su kai ga shiga ba. Kafaɗar shi Azim ya doka sannan ya ce, me kake tunani wai dan Allah? Ka fito malam mun ka haka. Fitowa ya suka taka har zuwa korido ɗin da zai sada shi da shiga cikin falon gidan. Tsayawa yana kallon sashi ke ce, wai ku ina kuke tunanin za ku shiga ne? Da mamaki su Musab suke kallon shi, amma shi Jamal bai yi mamaki ba, saboda ya batun yau ba ya saba jin wannan kalmar daga bakin shi.
Azim ne ya ce, "Ciki wanda za mu shiga mu yi muku huɗuba da kai da amarya." Wata 'yar dariya yayi, sannan ya ce, "Wallahi babu inda za ku shiga. Garda garda da kuwa ka za ku je ku ga matar mutane. Babu wata aya ko hadisi da suka ce sai kun raka na har gaban matata. Kuma in dai nasiya ce da jan kunne, iyayenmu sun yi mana tun a gida. Saboda haka kai Malam Jamal, ba ledoji na, nagode sosai, Allah ya bar zumunci. Allah ya nuna mana rana mu ma mu kai muku amaran ku." Cikin jan haushi Azim ya ce, "Ka san da haka kaje ka ga matar wani, kuma an gwaye nawa ka raka a cikin rayuwarka? Wannan kuma su suka yarda, inda sun ce ba za su yarda ba, ai ba zan shiga ba. Sai an jima ku, ku huta lafiya, sai mun yi magana." Ya miƙa musu hannu da nufin su yi sallama, amma duk suka juya suka yi tafiyar su. Ya dage kafaɗa alamar oho ko kuka sani. Ya ɗauki ledojin shi ya nufi cikin gida, amma fa ƙirjin shi sai dukan koko yake, bai san me zai je ya tarar ba. Wataƙila har yanzu bata wuce akan fushin da take yi da shi ba. A hankali ya murɗa ƙofar ɗakin nata tare da sallama. Zaune take a bakin gado, murya tare ta risa shi saboda kuka. A hankali ya tako inda take, zauna gefen ta, zuciya sai ƙara gudu take yi akan tsoron da ya jiran masa. Ya kama hannunta ya riƙe, ya bi shi da kallo wanda ya sha zanen lalle baki da ja. Hakika lallen yayi matuƙar burge shi. Ya kwanta akan fatar tata, yayi kyau. Tuni jikinta ya hau karkarwa, zamewa ta da kan gadon ta zauna a wurin kafafuwan shi. Dama kanta lulluɓe yake cikin mayafi. Bata hango komai ba sai zarazarin yatsun kafafuwan shi. Ya kula da cewa hankalinta a matuƙar tashi yake, hankali ya furta mata, "Ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Ki saki jikinki, ni ne fatawar ɗinki, masoyinki mai ƙaunarki." Ya bata kalamai masu nutsar da zuciya, sannan ya ce, "Ki tashi ki je ki alwala, kin ji? Ni ma zan je in yin dawo." Miƙewa ya fice daga ɗakin, sannan ita ma ta tayi ta nufi ban ɗakin da ke cikin ɗakin nata. Sai da ta saki gudun kar ya zo ya cin mata ban ɗakin. Wanka ta shaf shaf ta alwala ta fito, ta buɗe wata yar karamar jaka da Ziyada ta faɗa mata cewar ta buɗe, akwai kayan da za ta canja a ciki da hijab. Daga rigar bacci sai hijabin a ciki. Nan ta kare musu kallo a ran tana cewa lalle wannan Ziyadar ba ta da hankali. Sai kawai ta mayar da su ciki, ta sake mayar da kayanta. Ta feshe jikinta turaruka da kuma humra da aka sanyo mata cikin yar jaka, sannan ta ɗora jallabiya da ta gani a ciki. Ta san saboda yin sallah aka saka mata. Ta sanya hijabinta, ta samu wuri a gefen gado ta kame a wajen. Shigowa ya ɗakin, sanye yake cikin jallabiya brown color, sai kamshi yake zabgawa. Ya ajiye plate ɗin da ya ɗauko a kicin, sannan ya shimfiɗa musu babbar sallah, ya ce mata, "Bismillah." Ba musu ta zo suka yi nafila raka'a biyu. Ya daɗe yana doyi sannan suka shafa. Ya juyo gare ta ya dafa kanta, ya karanta ta da Annabi ya koyar. Sannan ya buɗe ledar kajin da Jamal ya siyo mai. Duk yanda ya so ta kiyar dama da sa haɗa ido da shi kaɗan ta ji ta ce ta koshi. Shi ma ba wani ciye ba, ya tattara kayan ya fice da su. Ita ma miƙewa ta je ban ɗaki ta ta dawo ta haye gado ta gudundune wuri guda, jikinta sai rawa yake. Dawowa ya yi ɗakin ya ganta a dunkule wuri guda. Gashi ko kayan jikinta bata cire ba. Murmushi kawai ya rage hasken fitilar ɗakin. Ya je ya kwanta a kan gadon. Sake-sake yake yi a cikin ransa yanda za su kaya da Zaitunar tashi. Daga ganin yadda take share-share yanzu dai da sauran rina a kaba. Ta gabanta ya dawo yana fuskantar ta. Ya jawo ta ya riƙe mata hannu ya ce, "Zaituna." Ai sai ta sa kuka ta bashi haƙuri. Dariya ma ta bashi ya ce, "Me hakurin me kike bani? Ki kwantar da hankalinki, ni fa babu abin da zan miki, kin ji? Bacci za mu yi wanda ba mu taɓa yin irin shi a tarihi ba, kin ji?" Ita dai ta ji shi, amma da take a ranta Allah ya sa da gaske yake. Tun tana sake-sake a cikin ranta har kuma bacci mai daɗi ya awon gaba da ita. A hankali ta ji ana ja mata yatsun ƙafa. Can kuma ya ce, "Baby, ki tashi ki sallah, ni zan tafi masallaci." Yana faɗa ya sa kai ya fice. Na tun da ya farka ita ma ta tashi, kawai dai ta rufe idonta ne saboda ba ta san abin yi ba, tana jin kunya sosai. Mikewa ta ta sauko daga kan gadon ta nufi ban ɗaki, sai kuma ta tsaye tana tunanin ta yi wanka ko kuma ta bari sai ta gama haɗa breakfast kamar yadda take yi a gida. Sai kuma ta tuna da Yasmin cikin hirar da suke a gida ta faɗa mata cewar da ta tashi daga bacci to ta yi wanka, daga baya in ta gama aikinta sai ta sake yin wani.
Kawai ta shiga ta murza wankanta, ta yi buros, ta alwala, sannan ta fito. Mai ta fara shafa, sannan ta mulke jikinta da humra da turarruka masu daɗi. Ƙara buɗe jakar ta yi gabaki ɗaya, ta ciro kayan da ke ciki. Jeans ta gani baki, yana da ratsin ja a jikin shi, da wata top, ita ma red kala ce, mai ɗauke da zanen katon heart a gabanta. Yana da stone red a jiki. Sai kuma mayafi baki da alama na kayan ne, sai shadda sky blue wadda ta ji stone work. Sai mayafi pink da takalmi da kuma jakarsu, sai ƙananan kaya da kuma kayan kwalliya. To idan ta ɗauke shaddar ta saka yanzu, idan ta gama aiki me za ta saka kuma? Ta san duk wannan aikin ziyada ne, gashi ita ko a gida ba ta saka wando, kunya take ji. Ballantana yanzu a gaban Jawad. Ta fi minti 5 haka tana saka da warwarewa, sannan ta yanke shawara saka jins ɗin haka nan. In ya so sai ta sanya hijab. Kayan sun yi mata kyau sosai, sun amshi jikinta, sannan ta sanya hijabinta ta da sallah. Rakata alfijir ta fara yi, sannan ta yi sallah asuba. Ta daɗe akan sallah tana addu'o'inta, sannan ta ji buɗe ƙofar shi. Gabanta ne ta ji ya shiga faɗuwa, ta rasa dalili. A bakin gadon ya samu wuri ya zauna, har yanzu kanta na duke a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Kallonta kawai yake. Kala bai ce mata ba, hankali ta buɗe bakinta ta ce, "Ina kwana?" Ƙorafi bai karɓu ba, ya faɗa yana mai ci gaba da kallonta. Sai a lokacin ita ma ta ɗago suka ido biyu da shi. "I wanda ki kalle da kyau. Kin kwanta gado ɗaya da mijinki, kun yi sai da safe da shi cikin soyayya. Kin tashi yanzu kuma kin koma gefe ɗaya kuma kanki a ƙasa kina gaida ni kamar wadda aka yi wa auren dole. Zaituna, ko fushi kike yi da ni har yanzu akan abubuwan da suka faru? Ki yi haƙuri, kin ji?" Girgiza mishi kanta ta alamar a'a, ya ce, "To ki zo nan mana." Jikinta na rawa ta isa inda yake, bugun zuciyarta na ƙara gudu. Rike hannunta ya zaunar da ita a gefen shi. Ya ɗago haɓarta yana kallonta. Ya ce, "Barkanki da asuba. Haka za ki riƙa gaida ni, sai kin matso kusa da ni kin kama hannuwa na kin riƙe. Kenan gaba ma ba hannuna za ki riƙe ba. To hakan ne zai sa an amsa gaisuwarki." Idanuwanta a ƙasa, ko yanzu shiru ta mishi. Ya kama hijabin nata da nufin cirewa, ta sa hannuwa ta riƙe. Tare da cewa, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba kaya a jikina." Daura fuska ya ce, "Dama akwai wani abin da ya haramta a tsakanina da ke ne?" A can cikin ranshi kuwa mamakin wautar ta ce ta kama shi, sai ka ce wata 'yar farin. Amma bai yi mamaki ba saboda ita huta ce. Girgiza mishi kanta ce alamar a'a. Ya ce, "To kada ki sake yunkurin hana ni in dai kin san akan halal ɗina ne." Lokaci guda ya cire mata hijabin ya bi ta da kallo. Tun daga sama har ƙasa. Tubarakallah, masha Allah. A hankali ya ce, "Tsarki ya tabbata ga wanda ya halicci wannan kyakkyawar yarinyar, gata a gabana a matsayin mata aure na." Suna cikin hirarsu ne ta ga ya riƙe ciki yana, "Wayyo Allah, ki taimaka min. Ciki na, magani na yana can ɗaki cikin durowa, ki taimaka ki ɗauko min." Gani yadda ya shiga murgine murgine sa ta da burburcewa, duk ta ruɗe. Ta miƙe, tuni ma ta manta da wata kunyar, wai riga da wando ta saka. Ta riƙe shi tana jira mai sanni, "Dan Allah ka tashi." Nuni yake mata da ɗakin shi, ta miƙe da sauri ta fice. Ai kuwa nan ya shiga kallonta yana ƙara jin wani santa. Ta kai minti 10 tana ta duba dukkan duroyin, amma empty suke, bata ga komai ba. Da sauri ta da ɗakin, hankalinta a matuƙar tashi. Tana turo ɗakin ta gan shi zaune a tsakiyar gado sai murmushi yake. Diddira kafafuwan ta shiga yi tana cewa, "Ni dai ka daina haka, babu kyau fa." Dariya ya shiga mata, ita kuma sai hawaye suka fara bin kuncinta. Da sauri ya sako ya kama hannunta ya dawo da ita gadon suka zauna. "Ki yi haƙuri, kin ji? Da na ce ki tashi ki yi tafiya ba za ki ba, amma kin ga cikin ruwan sanyi gashi nan na kalli kwalliyar taki." Sai kuma ya shiru kawai yana kallon ta yana cewa, "Ke kyakkyawa ce baby na, kina da kyau, masha Allah." Wayar shi ya ɗauko da take ƙarƙashin fulo, ƙarfe 7 ya gani. Ya danna wa shi kira. Nan ta ɗauka suka gaisa, ta ce, "Wannan angon lafiya kuwa? Kira tun da sassafe haka?" Dariya ya ce, "Lafiya lau my mom, mun kira ki ne mu ji ya kuka tashi." Ta ce, "Lafiya lau muka tashi, ina fatan kuma kuna lafiya." "Lafiya kalau muke." Ta ce, "To a gaida gida, zuwa ƙarfe 9 Furera za ta zo da direba, sai ta kawo muku abinci, kaji ko?" Ya ce, "Okay, sai ta zo din." Nan suka yi sallama ya tsinke wayar. Kallon shi ce ta ce mashi, "Dama ka ce ta bar abincin saboda lafiya ta kalau. Ba sai je in girka ba." Murmushi ya ce, "Karki da baby, ai kin ga wannan kowane amarya da ango sukan yi hutu.
Ba abin da suke sai zuba soyayya. Kuma ma kin ga babu komai a gidan, komai sai an siyo shi. Nan ya jawo ta ya ce su koma bacci. Haka ta kwanta, duk da cewar ita wannan ne karo na farko da ta taba yin sallah ta koma ta kwanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.